Wannan mutum ne ya mafarki, mahaifinsa ya rasu a mafarkin, sai ya zama kuma mutane suna kuka a mafarkin, shi kuma baya kuka. To dama dai kukan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kuka da ɗaga murya, amma kuka da hawaye Annabi bai hana. To mafarki na kuka, idan mutum ya yi mafarkin yana kuka, idan kukan da ɗaga murya ne, to gaskiya wani laifi zai yi wanda ba a so. In kuma kukan babu ɗaga murya, to wani abin farin ciki ne zai same shi. Idan ka yi mafarkin mahaifinka ya rasu, sai ya zama kuma a mafarkin baka ga mahaifin ba, ta ana nuna maka ka yawaita addu'a ga wannan mahaifin naka, wani abin da ba a ɗan so zai faru da shi, amma kuma ba lalle ya zama rasuwa ba. Amma kuma idan har ya zama da kai mafarkin sai ya zama ka ga gawar mahaifin naka, to wannan babu matsala. Ana nuna ma in Allah ya yarda mahaifin zai daɗe, za a samu doguwar rayuwa tare da shi. Wannan shine insha Allah. Shari'a zai idan ka fahimce ni, na ba da bayanin mafarkin kuka, sannan kuma mun ba da bayanin wannan abin na rasuwa ɗin. Wannan shine insha Allah.